Assalamu alaikum. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Da farko, abin da za mu fara a wajen meeting ɗin nan shine za mu buɗe taro da addu'a. Sakatare, bismillah.
A sanar da karim.
Sarki mai ko, muna gode maka da ka wannan meeting ɗin, bara ka samu yi lafiya. In Jesus' name I pray.
Sakatare, za mu saurari duk bayanin da ya tara mu a nan wajen daga bakinka.
A jama'a, assalamu alaikum. Babban makasudin da ya tara mu a wannan guri shine akwai wasu matsaloli da muke so mu warware. Sakamakon kowa a nan gurin ya sani cewar kamfanin muna ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni da ake ji da su a wannan jiha. Babbar matsalar da ke faruwa a wannan kamfani a yanzu shi a cikin kashi 100 na ribar da muke samu a shekarun baya, a yanzu ba ma samun koda kashi 30. Wannan kuma matsala ta faru ne daga mu ma'aikata.
Duba da dai duk da na zauna da manaja da shi sakatare, mun yi magana da su akan matsalolin da yake tafiya a cikin wannan kamfani. Hakan suka ba da shawarin ya kamata a zauna da ku jigajigagu na cikin wannan kamfani wanda muke al'amura yau da kullum da ku. A hakikanin gaskiya na zo wannan guri raina a ɓace, duk da dai na zauna da shi manaja da kuma sakatare na wannan kamfani domin tattauna matsalolin da suke tunkarar wannan kamfani, suka ba da shawarin a zauna da jigajigaggu, wato ire-irenku wanda kuke riƙe da ofisoshi na cikin wannan kamfani. A duba ga irin ƙoƙarin da nake wajen wadata ku da kayan ayyuka masu kyau da kuma production da kuke fitarwa masu kyau a cikin tsari, amma kuma dukkanku kun kasance ba ku yi abu yanda ya dace a wannan tafiya ba. Kaya kullum zan muku salary a kan lokaci, ba sai kun cika wata ba, amma na kuma dukanku ba ku tsayawa ku yi aiki. To in dai a haka za a tafi ba za a gyara ba, na zo da option ƙwaya biyu: ko in kori kowa ga baki ɗayan ku in bi sabbin ma'aikata, ko kuma na rufe wannan kamfani gaba ɗaya tunda ba za ku bani abin da nake nema ba. Gaskiya raina a ɓace yake.
Ni ina ga matsalolin da ake samu a cikin wannan kamfani saboda rashin ba da bashin da ba a yi ne, shi yasa ake samun matsala a cikin kamfani.
Yes, sakatare, na goyi bayan maganar da ta faɗa.
Mr. MD, ni dai abun da zan ce a taƙaice a cikin wannan meeting din, yanayin yadda muke da ma'aikata a nan wajen sun yi yawa. Mr. MD, wajen payment din da ake biyan su muna samun matsaltsalu da yawa. Ina ga rage ma'aikata a cikin wannan wajen zai fi mana alheri, kuma abu zai tafi yadda ake so insha Allah.
Mai girma MD, ba sai an kori ma'aikata wannan kamfanin ba. Ni a gani na gara a tsaya a sulhunta, a saita inda za a gudanar da al'amura na wannan kamfanin.
So ranka ya daɗe, gaskiya ni a ganina wannan ba shine mafita akan wannan kamfani ba. Abin da yasa na ce ba shine mafita ba, wannan kamfani kwata-kwata abin da muke yi, muna yin abubuwa masu inganci. Duniya ta sani, kowa ya sani. To matsalar mu ɗaya ne tak. Wannan kamfanin yanzu duniya ta riga da ta waye da kai talle gidajen talabishin da gidajen rediyo. Amma kwata-kwata a wannan kamfanin gaskiya ni ban ce ba ma yi ba, amma ba ma yi sosai. Yanzu mun samu wayewa, mun samu gidan TV wanda takanas ta Kano za mu ɗau hajar mu za mu kai musu, za su tallata mana ba tare da mun sha wahala ba, da ƙalilan ɗin kuɗi. Duk da ma kuɗi a wannan kamfanin mun san ba shine matsalar mu ba. Gaskiya ranka ya daɗe, ni ina gani mu ɗau tallan wannan kamfani mu kai gidan TV Progress TV, saboda suna yin abubuwa wanda gaskiya a sa'anninsu da wanda suka fi su ma a yanzu ba sa yin abin da su suke yi. Mene abin da su suke yanzu? Duniya ta waye, duk wani talle ta layin online ne ko kuma layin gidan TV. To su sun fi ƙwarewa ma ta wurin ɓangaren tallata haja. To ranka ya daɗe, gaskiya ni ina ga a shawari na mafitar mu ɗaya ce, Progress TV. Ba mu da wani mafita da ya wuce mana Progress TV. Amma ina ga wannan magana ce ta shawari. ‘Yan uwa, ku me kuka gani akan wannan maganan kenan?
Na gamsu da dukkan jawaban da kuka gabatar, kuma zan ƙara muku lokaci daga nan zuwa tsawon wata guda Domin ku kai talle a gidan TV da kuka faɗa na cewar za ku kai. Na wakilta manaja da sakatare da kuma financial, ku rubuto shi a rubuce, rubuta muku in sa muku hannu domin ku je ku kai wannan talle kuma ku kai shi inda kuka faɗa. Sannan kuma in har hakan bai samu ba, zan ɗauki mataki a kanku. Kai kuma financial da kai maganar cewar wannan gidan TV kana kallon ƙoƙarinsu, to na ɗaura alhakin haka a kanka, a zo a sami a cikin ofis ina, sannan kuma a sami a gida domin tarbiyyar yara da kuma ilmantuwa a cikin wannan tsari. Na gode.
Mai girma MD, muna godiya bisa wannan wakilci da kamana, kuma insha Allah ina tabbatar ma da cewar ba za ka ji kunya ba, sannan kuma gidan TV Progress ba za su taɓa ba mu kunya ba insha Allah. Progress TV ita ce mafita.